اجينا نجدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر كنا بالأصلاب وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر يا حيدر. نظل طول السنين وياك، نسانا الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عاهدنا نوقع بحبنا يا حيدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan gidan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirin na Saƙon Gadir. Kamar yadda na sanar a jiya, wannan shiri mai tarin albarka insha Allahu zai zamanto wannan tasha mai tarin albarka za ta kawo muku shi gwargwadon kwana 13, wanda a zaman da ya gabata na kasance tare da babban bakonmu Shak Ibrahim Abdullah Ahmad, kuma ko yanzu Allah Ta'ala ya sake haɗa mu tare da malam. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda dai kuka gani kuma jiya kun ji yadda karatu ya kasance tare da malam. Ina fatan ku kasance tare da mu yau ma ku ji tsaramar da muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri namu na Saƙon Gadir. Sai a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, jiya malam yana mana karatu ko kuma in ce ishkalin da Ibnu Taimiyya ya yi akan ruwayan da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tura Abubakar da saƙon Suratu Tauba, wanda aka tura Imamu Ali ya amshi wannan saƙo ya iyar da shi a musimil hajji, saboda Allah ya turo saƙo daga sama cewa ba mai iyar da wannan abu sai Annabi Muhammad ko kuma wani mutum wanda yake daga gare shi ne. To idan ba mu manta ba dai, malam ya karanta mana ɓangare guda na ishkalin Ibn Taimiyya, kuma malam ya tabbatar mana magana Ibn Taimiyya ba haka ba ne. To za mu koma ga malam domin ya ida sa mana bahasin shi na jiya insha Allah, kuma sai mu dora daga inda malam ya tsaya. Akramakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam.
Muna ƙara taya al'ummar musulmi murna da wato ainihin wannan idi na babbar sallah da kuma wannan idi na idi Idullahi al-Akbar, wato idin Allah mafi girma shine idin Gadir.
Idullahi al-Akbar.
To muna ƙara taya dukkan al'ummar musulmi murna da waɗannan idoji. A shirin da ya gabata mun yi magana dangane da abin da ya shafi cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala Cikin ikonsa, cikin hikimarsa, wanda yake la yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alun. Shi Allah baya tambaya, ba a tambayarsa a tuhume shi a ce dan me kai kaza. A Allah idan ya ga dama zai yi abin da ya so, in ya ga dama, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa Yakhtar.
wa yakhtar.
Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke halittar abin da ya ga dama kuma ya masa irin halittar da ya ga dama. Misali, ba za ka kalli akuya ba ka ce me isa ta zama akuya, me isa Allah ya halicce ta akuya? Ko ka ga mutum ka ce me isa Allah ya halicce shi mutum? Ko ka ga mutum, wato duk wanda ka gan shi, akuya da ka ganta haka Allah ya ga ya halicce ta.
Haka Allah ya ga dama kuma haka yi ta.
Mutum ma da ka gani haka Allah ya ga dama ya halicce shi. Saboda haka ma kana lahumul khiyara. Ba mutum ya zaɓa ya zama mutum ba, haka Allah ya ga dama ya halicce shi mutum. Haka muƙami ɗin nan, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru, muƙami ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ganin dama ya halicci abin da ya so ɗin nan, haka nan kuma shi yake ga dama sai ya zaɓi manzanni, sai ya turo su a matsayin manzanni. Ba wanda ya zai ga dama ya ce a haɗa kwamiti a ce to ya Allah, ya Allah, muna buƙatar wannan, mun zaɓe shi ya zama annabinka ya Allah.
A ce mun zaɓi wane.
Shikenan, Allah ko ya so ko ya ƙi sai ya ce ka gani.
Ya ce dole haka za a yi tunda haka mutane suka
To ba haka, Allah yana ganin dama sai ya zaɓi annabawa, haka nan yake ganin dama kuma wani irin mukami ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi waɗanda zai ba waɗannan mukamai ɗin. Wannan magana ce muke yi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Imamu Ali alaihi salam a kan sauran al'umma baya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya fifita shi da wasu mukamai da wasu matsayai waɗanda duk cikin ainihin wato sahabbai ko kuma duk cikin al'umma ta manzan Allah gaba ɗaya babu wani wanda ya samu wannan mukami ɗin da matsayi.
Alaihi Alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa
Don haka ba al'amarin wannan mas'ala ɗin ce ta kaɗai mas'ala ta suratul bara'a, suratu bara'a ba. Yana da kyau mu ɗan duba wannan, mu ji abin da malaman sunna suke faɗa akan Imamu Ali alaihi salam, yanda ƙari akan tambayar da wannan bawan Allah jiya daga ƙarshe yake cewa me yasa ga falalolin Imamu Ali alaihi salam amma Wahabiyawa ba sa faɗa kuma suna ƙoƙarin su nuna komai abin a nuna mana wannan littafi ɗin, wannan littafi Al-Mustadrak ala Sahihain.
rufe.
A cikin wannan littafi a juzu'i na 3 na Alhakimun Naisaburi, a cikin juzu'i na 3, a cikin wannan juzu'i na 3 ɗin yake cewa wa min manaqibi amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib. Yana faɗa daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam.
Waton ba ita kaɗai ba ce.
Wato yana nufin falalolin Imam Ali ya suke. Sai yake cewa a nan gurin yake cewa bayan ya faɗo sanadi, wane wane ya rawaito daga wane, yake cewa sami'na Aba Hamid Muhammad ibn Harun al-Hadrami يقول سمعت محمد بن منصور الطوسي يقول سمعت أحمد بن حنبل. Yace naji Ahmad dan Hanbal ya kula yana cewa ma ja ali ahadin min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na'am, min al-fada'ili ma ja ali Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yake cewa babu wani daga sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda falaloli suka zo akan hadisai suka zo akan magana falalolinsa, kama daga Qur'ani da ruwayoyi na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar irin yadda ruwayoyi da ayoyi suka zo akan falalar Imam Ali alaihi salam. Wato babu wani mutum a sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya kai falala ta Imam Ali daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. In daga bakin mutane ne wannan ka ajiye, muna maganar sunna ne. Muna maganar sunna ne. Hakanan shigen irin wannan magana din a cikin Fathul Bari ta zo ita ma shigen irin wannan magana din a cikin Fathul Bari, inda ya ishara da wannan abin da muka faɗa cewa lallai babu wani mutum wanda aka sami irin wannan Falaloli da dama ingantattu kuma.
Na'am, wato ba irin wanda mutane su suke ƙirƙiran su ba.
ba irin wanda Mutane za su ga dama su faɗa ba. A'a, falala mai ma'anar falala wanda zai zamanto cewa a cikin Fathul Bari shi ma a juzu'i na 7 ya kawo wannan magana ɗin shi ma na Ibnu Hajar ya kawo ta, mu dan a dan nuna mana dan gurin nan shi ma yake cewa qala Ahmad wa Isma'il Alqadi wa Nisa'i wa Abu Ali An-Naisaburi. Yana faɗan wannan ba ra'ayin mutum ɗaya ba ne, ra'ayi ne na jigajigan malamai na makarantar Ahlus Sunna.
Jigajigan malama,
Suke ta lam yarid fi haqqi ahadin min as-sahabati. Ba wani dalili da ya zo a cikin haƙƙi na wani sahabbai wanda yake faɗa falalar wannan sahabi ɗin bil asanidil jiyad, wanda kuma an aka ce wane yana da falala kaza, sanadin riwayan nan ingantacce ne.
Sanadi,
Wato ruwayoyin da suka zo akan na falala ta sahabbai na manzon Allah, babu wani sahabi da aka samu hadisai na farko da yawa sannan kuma sanadinsu ingantacce akthara mimma ja'a fi Ali. Yake ce babu wani wanda aka samu an samu hadisai da yawa ingantattu waɗanda suka zo akan falalolinsa fiye da Imamu Ali alaihi salam. Don haka in kaga muna faɗan falalar Imamu Ali alaihi salam, ba wai mun wuce gona da iri ne ko wani mun ga dama, a'a, Allah ya ce a so Ali sai muka so Ali, ya ce a bi Ali muka bi Ali, ya ce Ali ya fi muka ce Ali ya fi.
Na'am, waton biya ne ma ga umarnin Allah da manzon Allah.
Biyani wato na'am Da Allah ya ce wani, da sai mu ce wanin nan. Ba ma kana lahumul khiyara. Ba mu da wani zaɓi sai wanda Allah ya zaɓa. A cikin ci gaba da bayanin da nake yi dangane da abin da ya shafi wato ainihin wancan hadisi da muka karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika Imamu Ali, ko in ce da farko ya tura Abubakar, Khalifa Abubakar, da sura ta ya isar da surar Bara'a. Ita kuma surar Bara'a ɗin nan, kamar yadda muka ji, ta ƙunshi abubuwa da dama, magana akan tsayuwar musulunci da irin makirce-makircen kafirai da mushrikai da makirce-makircen munafukai da kuma nuna matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Da kuma nuna matsayin manzon Allah.
Ta ƙunshi abubuwa da dama na tsara tafiya ta musulunci, wato saƙo ne na musulunci ɗungurungum a cikin suratu Bara'a. Allah da manzansa suka ce babu wanda ya cancanta ya isar da wannan saƙon sai wane ne?
Sai
Sai Imamu Ali alaihi salam ko manzan Allah. Sai manzan Allah ko kuma wanda yake 100% aikinsa irin na manzan Allah ne, ko kuma wanda yake 100% abinda manzan Allah ya haka shi ma zai.
ne sallallahu
Shine Imamu Ali alaihi salam. Shi isa da aka aiki waninsa, Khalifa Abubakar, da aka aike shi da wannan sura ɗin, har ya tafi Allah ya aiko mala'ika Jibrilu a karɓa a bawa wanda ya cancanta, shine Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Aka bawa Imam Ali wannan saƙo ɗin ya je isar. Wannan magana muka faɗa, ba wai mu kaɗai ne muka faɗa ba, mun fara nuna littattafai na makaranta ta Ahlus Sunna wanda suka yi nuni suka tabbatar da waɗannan riwayoyi da kuma ingancin waɗannan riwayoyi ɗin. Na nuna wannan a cikin littafi na Musnadu Ahmad a jiya a ƙarshe, inda ana iya nuna mana wannan littafi ɗin shine Musnadu Ahmad, wato littafi ne na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda ake jingina mazhaba ta Hanbaliya zuwa gare shi, wanda Wahabiya kamar su Ibn Taymiyyah sukan jingina kansu su ce suna bin mazhabar Hanbaliya. Wannan da ya ta haƙiƙin littafin nan Ahmad Muhammad Shakir shi ya ta haƙiƙin littafin, Darul Hadith Alƙahira su suka buga wannan littafin. Idan muka shiga a cikin wannan littafin a juzu'i na 1, na nuna hadisin wannan da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yadda wannan al'amari din ya faru, aka karɓo ita wannan riwaya ɗin cewa gashi Yuthai ya karɓo daga an Abi Bakr, yake cewa annan nabiya ba'athahu, wato Yuthai ya karɓo daga shi Khalifa Abubakar kenan, cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba'athahu bi bara'atin li ahli Makka.
Abubakar.
لا يحج بعد العام مشرك، ولا يطوف بالبيت عريان، ولا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة، من كان بينه وبين رسول الله مدة فأجله إلى مدته، والله بريء من المشركين ورسوله. قال: فسار بها ثلاثا، ثم قال لعلي: ألحقه فرد علي أبا بكر وبلغها أنت. قال: ففعل. قال: فلما قدم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر بكى، قال: يا رسول الله، حدث في شيء. قال: ما حدث فيك إلا خير، ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Ya karanto wai gaya mana wannan kisa din a cikin Musnadu Ahmad, ya ce yadda muka faɗa ɗin nan, an aiki Khalifa Abubakar da ita wannan sura ta Bara'a ya isar da ita ga mutanen Makka. Menene saƙonnin da suke ciki? Akwai saƙonni, ba duka ita wannan riwaya ta kawo saƙonnin ba, amma daga cikin ta ambaci wani ɓangarori, cewa ƙarshe dai saƙon nan da aka tura, sai bayan ya tafi wajen kwana 3 kafin ya kai Madinan nan, saƙo ya zo, Allah ya ce a dawo da shi, a tura wane ne?
Ta ambaci waɗansu wani ɓangare dai ne kawai.
A tura Imamu Ali alaihi salam.
Imam Ali alaihi
Imamu Ali alaihi salam ya je ya tare Khalifa Abubakar. Da ya tare shi, ya gaya masa cewa Allah, manzon Allah ya turo shi akan ya karɓi wannan saƙo, cewa ba wanda ya cancanci ya isar da wannan saƙo sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko kuma mutumin da yake daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. A can ƙasa da ya sharhin hadisin nan, Ahmad Shakir shi yake cewa isnaduhu sahihun. Yake cewa sanadin wannan hadisi ingantacce ne, isnaduhu sahihun.
Duk da ajiya shi Ibn Taymiyya ya ce ya ce mursal ne.
Ibn Taymiyya yayi ƙoƙarin ya ce a'a, saboda wasu sun yi ƙoƙarin su kawo iskali, su ce ai Zaidu bin Yuthai ɗin nan mukhtalit ne, ba a gane wane ne ba. Amma idan muka koma littattafai na rijal, za mu ga cewa a'a, Zaidu dan Yuthai'u ɗin nan an san ko wane ne shi, don haka ba wai wani mutum ne mukhtalit ba da ba a gane wane ne shi ba. Saboda ka san za a soki, sai a ce to ai ba a gane wane ne ba, wala Allah
mutum ne ba ma sananne ba.
Wala Allah mutum ne ba sananne ba ko wani abu da makamancin haka. To saboda haka sai su nuna cewa Zaidu dan Yuthai'u ɗin nan ba sananne ba ne. Amma a haƙiƙa wannan ita riwaya din ingantacciya ce, kuma sanadinta ya inganta daga a ainihin yadda malamai na makarantar Ahlus Sunna da kuma malamai na rijal suka faɗi cewa wannan mutumin ingantacce ne. Saboda yanayin lokaci, na so a ce na faɗi sanadin riwayan nan ɗaya bayan ɗaya, kowanne in ce wane ga abin da aka faɗa a kansa, wane ga abin da aka faɗa a kansa, amma ba mu da wannan lokacin da za mu yi haka. Yauwa, to idan muka ci gaba, za mu ga cewa ba wai Nisa, ba wai Ahmad ne ya faɗi wannan hadisin ba kawai. Akwai kuma Musnad na Abu Ya'la. Musnadu Abi Ya'la al-Mawsili. Suka ce al-Imam al-Hafiz Ahmad, al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn al-Muthanna at-Tamimi, wanda aka haife shekara ta 201, yi wafaci shekara ta 307, a cikin afwan, 210. Aka ce haqqaqahu wa kharraja ahadithahu Husainu Salim Asad, shine ya ta hakikin wannan littafi din a Darul Ma'amun Litturath, su ne suka buga wannan littafi din. A cikin wannan littafi din za mu ga shi ma a shafi na 100, a shafi na 100 ya kawo a ƙasa, gashi hadisin, gashi lamba, yake cewa rijaluhu thiqat illa Isra'il wa huwa ibn Yunus lam yadhkurhu al-hafiz fi man taqaddama sama'uhu min Abi Ishaq, wa qad sahhaha ash-shaykhani riwayatahu.
Thiqat,
A taƙaice, in ka kawo iskali akan Isra'il, to Isra'il ɗin nan Bukhari da Muslim sun inganta ruwayoyinsa.
To shi ma dai, Ruwayan dai za ta tabbata ingantata.
Barakallah, barakallah. A taƙaice wannan riwaya din ingantacciya ce da Abu Ya'la ya kawo, me ya kawo ta, yake cewa ya kawo an Abi Bakr Siddiq Daga gashi daga wa aka karɓo riwaya din? Bayan ya kawo sanadin, gashi nan hadisi mai lamba 104: haddathana Ishaq ibn Isma'il, haddathana Waqi', haddathana Isra'il an Abi Ishaq an Zaid ibn Yuthay. Yake cewa an Abi Bakr Siddiq annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda rubuta, ba'athahu bi bara'a ila ahli Makka. La yahujja ba'da al'ami mushrik ولا يطوفن بالبيت عريان ولا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة ومن كان بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مدة فأجله إلى مدته والله بريء من المشركين ورسوله. قال فسار بها ثلاثا ثم قال لعلي ألحقه. فرد علي أبا بكر وبلغها. قال ففعل. قال فلما قدم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر بكى وقال يا رسول الله أحدث في شيء؟ قال ثم قال ما حدث فيك إلا خير إلا أني أمرت بذلك ألا يبلغ إلا أنا أو رجل مني. نفس yadda muka faɗa a wacce riwaya ta Ahmad, shi ma a cikin wannan Musnadu Abi Ya'la al-Mawsili, can an ce riwaya ce ingantacciya, nan ma aka ce riwaya ce ingantacciya, cewa lallai an yi haka din. Wannan waƙiya ma kana hadithun yuftara, ba magana ce wacce aka kirkire ta ba ake faɗe ta, a'a, annabi ne hakan ya faru. Shine kaga mun faɗa sunna da shi a sun faɗa. Mu ƙara da wannan littafi ɗin na Tarihu a Madinati Dimashq, shi ma ya kawo wannan da ƙarin waɗancan abubuwa da yake cewa illa rajulun minni wa ana minhu ɗin nan. Bari mu ji a Tarihu Madinati Dimashq na shi kuma wannan Tarihu Madinati Dimashq ɗin, shi ma ga abin da yake faɗa na Ibnu Asakir kenan. Ibnu Asakir sananne ne a malamai na makarantar Ahlus Sunna wanda suka buga littafin Darul Fikir ne. Shi ma Darul Fikir ɗin nan sanannen kamfanin press ne na buga littattafai na kowa da kowa ma buga masa littafi ake yi.
buga littattafai ne
Yawa, a cikin wannan littafin, a cikin juzu'i na 42, a juzu'i na 42, a shi wannan hadisi din za mu ga cewa yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Aliyu minni wa ana min. Wannan abin da yasa na kawo wannan dan ya karfafi ita waccan magana. Tana iya ka ce to ai can da Allah ya ce ɗin nan faman sharibahu falaysa minni, ka gani, wa man lam yat'amhu fa innahu minni, ka gani, suka ce ai to kenan din mai bin annabi kaga minni ne kenan. Kaga faman ragiba an sunnati falaysa minni, kaga duk wanda man ragiba fi sunnati fa huwa minni, kaga din mai bin annabi kaga minni ne. A'a, shi wannan yana nufin illa rajulun minni wa ana minhu kuma, sai wanda aikinsa irin nawa ne kuma aiki na ma inda zan yi irin nasa ne. Ai kaga mu muna ƙoƙarin mu kwaikwayi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma kaga ba duka muke iya kwaikwaya ba, muna dai kwatanta abin da za mu iya. Kowa yana iya yin abin da zai iya, amma shi wannan idan zai yi 100% ne, wanda da annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi, to shi ma haka zai. To shine yake gaya mana a nan gunan, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa aliyun minni wa ana min, la yaqdi anni daini, ko ka ce dini. To a nan da ala zahir dai ne. Wa qala Ibn Tawus la yu'addi anni illa ana aw Ali. Kaga waccan magana din, wato Ali daga gare ni yake, aikin Ali, maganar Ali, sira Ali, sunna Ali tawa ce, haka sunna ta Ali ce, yadda Ali haka zan, yadda ne haka Ali zai yi.
Ya Allah.
Sai dan haka can in ka ce la ya qadi anni dai ne, ka ce a ai maganar bashi ne, wala Allah ya san wa Ali ya san wa yake bin annabi bashi zai iya biya mai.
wa. Manzo Allah ya faɗa
To anan yake cewa la yu'addi anni. Ai duk wani irin wannan sako na annabta mutum ya isar da shi a matsayina kamar ni ne na yi, wanda in ni ne din ma haka zan yi.
Na'am, ba
Ya ce babu wani, babu shi, babu shi, babu illa, ya ce hasr yayi. Hasr yayi. Sai ya ce illa ana aw Ali, sai ni ko Ali. To Kaga wannan magana ɗin ga yadda ta zo a cikinta, ba ita kaɗai ba. Wannan dai ya ƙara magana Suratu Bara'a ɗin nan a cikin kuma shafi na 347 ya ƙara nuna wannan al'amari. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'athahu, wato an Abi Bakar, daga khalifa Abubakar.
Na'am, da kanshi yake
Yawwa, da kansa yake faɗa, annabi ya tura shi. Kaga shi bawan Allah da kansa yake faɗa, da kansa ya faɗa.
To amma kuma
wani ya abu ya ce a ai kaza, ka ji ana ta sharhi can, wance ce kaza ne. Shi wannan riwayan da suke karɓa da kansa.
Bawan Allah shi kanshi yake faɗi.
Yawa, shi da kansa yake faɗi. To ala ayi halin, yake ta ba'athahu bi bara'a ila ahli Makka, la yahujja ba'da al'am mushrik wa la yatufu bil bayt uryan wa la yadkhul jannata illa nafsun muslima, man kana bainahu wa bain rasulillahi mudda fa ajaluhu ila muddati. Sannan ya ci gaba da cewa wallahu azza wa jalla bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Qala fasara biha thalathan, thumma qala li Ali: alhiqhu farudda alayya Aba Bakr wa balligha anta. قال ففعل. فلما قدم أبو بكر على النبي صلى الله عليه وآله وسلم بكى، قال: يا رسول الله، حدث في شيء؟ قال: ما حدث فيك إلا خير، ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Muƙara wa ana minhu, kamar da ya faɗa a can, sai wanda da ni da shi, yadda za mu yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai isar da saƙon annabtan nan, babu kuskure a ciki, babu matsala a ciki, babu tauyewa a ciki, babu ƙarawa a ciki, babu mantuwa a ciki. Haka Imamu Ali alaihi salam zai isar da ita 100% yadda annabi zai isar da wannan. Wannan ba mu muka faɗa ba, hadisai ne aka kawo daga bakin Khalifa Abubakar.
Wato wannan ya tabbatar da da'awan da kuka yi ajiya na cewa ita maganan falalan Imamu Ali abu ne da yake ya zo a littafan Shi'a da Sunna.
Sunna da Shi'a. Saboda yanayin lokaci iya nan ya ishe mu, amma akwai wata magana da saboda Shu'aibul Arnaut ya so ya raunana ita riwaya din.
Na'am, to kuma kar ya zamanto an bar ta gefe.
Yawa, mugalaɗin da ya so ya yi shine cewa ya ce ai ya nuna ai cewa wato riwaya tana da rauni, amma ita riwaya tana da hanyoyi da yawa ne. In ka ce wancan hanyar tana da matsala, to za ka samu ɗar hanya wacce ba ta da matsala. A nan Zahabi a cikin Talkhis da yawa Almustadrak ala Sahihaini, shi da kansa Zahabi ya ce wannan riwaya din ingantacciya ce, ba ta da matsala.
ingantacciya ce,
Almustadrak ala Sahihaini na ainihin Alhakim Annaisaburi, a wannan littafi nasa, wanda yake shi littafi din akwai ta'aliki na Zahabi a cikinsa, a cikin juzu'i na 3 waɗanda suka buga kuma Darul Kutubil Ilmiya Beirut. A cikin wannan ya kawo ita ma wannan kissa ɗin, ba sai na ƙara faɗan kissan ba, amma a ƙarshe ga ta'aliƙin Zahabi. Me Zahabi yake cewa? Qala fi talkhis, Zahabi kenan ya ce sahih. Ka gani, Zahabi ya ce wannan riwaya ingantacciya ce, amma wasu daga baya sai aka ƙara yin wai ko al-Mustadrak ala Sahihaini wa bi dhailihi naqd awham az-Zahabi allati sakata anha.
Ruwaya
Wai an yi naƙadin, an warware wasu wai wahamomi na Zahabi da ya so.
wani ruɗu
Idan muka faɗi, idan aka kawo hadisi, idan Zahabi bai inganta ba, sai a ce ma Zahabi bai inganta ba. Idan na falala Ahli Baiti ne. Idan kuma Zahabin ya inganta, sai a ce wahamin Zahabi ne.
Ya inganta. Tofa.
Wato shine kawai ana karɓan maganar sal na magabata, ana karɓar maganar malaman jarhu na ta'adil ne idan ya dace da ra'ayi.
Da abin da suke so,
Kuma kaga wannan na sha faɗa irin wannan. Ni ma fa yanzu fa in na ga dama fa sai yanzu in ɗauko Sahihul Bukhari ɗin nan, sai in bi sanadi sanadi, in bi sanadi, sai in ce wance ɗin can, wane ɗin can, saboda ba umayye ne, dan haka hadisin nan bai inganta ba, da'ifi ne.
Dalilai kaza,
Sai in ce wancan saboda kaza ne. Ni ma a matsayin wanda ya ɗan karanta wani abu, kowa karanta wani abu ya san wani abu, ko ba haka ba?
Da kowa da kowa an ka ɗauke shi ka cire mai saƙon fiyayyen halitta da imaman tsira, kowa zuwa ya karanta ya fahimci wani abu.
Na'am, kuma kowa za a iya mishi
Da haka har yau ana nan ana wallafa littattafai na naqdur rijali ko kai ma an ka zo na sai ka ɗauko ka rubuta, sai ka ce Ibnu Taymiyya da'ifun li'annahu kadhibun, sai ka kafa dalili ka ce duk magana da ta zo daga Ibnu Taymiyya shikenan ƙarya ce. Kana da haƙƙin kai ma kai haka bisa dalili, bisa da dalili, amma ba bisa son zuciya ba.
To akan makalla muna godiya sosai, kasantuwa ana nuna mana lokacin tahiya hutu yayi, sai a dakace mu sai in mun dawo kenan. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, kuna jin dai yadda karatun mu yau yake gudana tare da shehin malamin mu. Fatan ana amfanuwa da karatun, kuma sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.